Yalla wai. Wai ka zo, Alhaji yana neman ka.
Lafiya, me faru?
Eh to wallahi ban sani ba, amma dai kowa ya haɗu a ofis, kai kaɗai suke jira.
Ok, to zan zo.
To, alhamdulillah, Ahmad, Bashir, abin da yasa na ce ku zo ofis ina son ganin ku ba wani abu ne illa in yi muku wasu jawabai. Allah cikin hikimarsa, sanin kanku ne, a kowa ya san da cewa ni dai shekaru sun cin mun. Allah cikin hikimarsa, kamar yadda kowa ya sani ne, Ahmad gwarzo ne, mai amana ne, kuma ya zauna da ma'aikatan kamfanin nan lafiya. Wannan ta sa na ce bari in kira ku ba don koyo ba, domin shaida muku ni kamar yadda na faɗa shekaru na sun riga sun nisanta. Saboda haka lokaci ya yi da zan ba wa Ahmad wannan kujera tawa ya ci gaba da riƙewa, ni kuma zan koma gefe in zauna. To, da wannan nake so daga yanzu ma ni zan tattara ina ina wa Ahmad, ka dawo nan. Bismillah, bismillah. Daga yanzu nauyi ya sauka daga kaina ya dawo kanka. To, kafin dai ka fara da komai, ina ga ya kamata a ce mun yi addu'a ko? Dan ni ma da addu'an na fara. To, ga annabi salati. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
Tell them I'm in the meeting. Let them wait in 30 minutes time. All right. Yanzu ni ne nake gudanar da komai da komai na wannan kamfani. Kuma abin da bincike na nuna min shine kun kai kamar shekara 13 kuna supplying kaya ma wannan kamfanin. Shekara 2 da suka gabata ya nuna cewa ba ku supplying komai ba. Ba mu kuma san menene dalili ba.
A zancen gaskiya, wannan ya samo asali ne daga hukumar custom wanda suka riƙe muna, suka hana mu shigowa da kaya. Sakamakon haka ya sa muka ɗau lokaci ba mu samu mun kawo kaya ba, har sun karɓa lasisinmu a ƙarƙashin hukumar immigration.
So yanzu me kuke so a muku? Na san dole akwai abin da ke tafe da ku. Menene kuke so a yi?
A haka ne, yanzu mun zo ne mu ci gaba da kawo kayan nan kamar yadda aka saba. Muna da su a jibge a ƙasa, mu ci gaba da lodo su muna kawowa insha Allah.
Haba. Ta yaya kake ganin kayan za su riske mu? Tunda an hana ku shigowa da kaya, ta ina kake ganin za su same mu? Saboda 'yan garin ma ba a bari su shigo da kaya, ballantana ku.
Ai mun gama tsara komai da komai yanzu. Abinda muke nema kawai, muna neman haɗin kanku yanzu insha Allah.
Haɗin kan ma as in how? Ban fahimta ba.
Yanzu kayan sun yi ƙaranci, kuma dole kayan su yi tsada yanzu. Kuma mu muna da su a ƙasa yanzu. Muna da polytester da lion, kuma aƙalla za ku yi aikin shekara ɗaya da su.
So yanzu a ina ne kuka sauka?
So yanzu shigowar mu gari kawai da biya kuɗin kawai kawai.
Okay, fine. Arrange musu hotel su je su zauna su huta, don gobe sai za a dawo da su sai mu ci gaba.
Yes.
Alright, you can go. Thank you.
Yes. Watan Ahmad, wannan mutanen mun yi zaman lafiya da su. Asali ma suna daga cikin mutanen da suka sa wannan kamfani namu ya albarka. To amma tun a wancan lokacin akwai wani abu da nake zargi. Me yasa jami'an custom da immigration suka sa musu ido?
Kuma da Allah ya sa wannan kaya da suka oda an samu ya shige, watan ba ƙaramin alheri za a samu ba.
Kwarai da gaske, riban yana da yawa. To amma ni wani abu da nake gani baba, ina ga gwamma mu ci gaba da sayan kayan a hannun gwamnati. Tunda Allah ya sa mun riga mun yi rijista da su, to ina ga ba za a samu wani matsala ba. Kawai mu haƙura mu ci gaba da sayan kayan.
To, wannan ma gaskiya ne, kuma dama mun ce za a same mu masu bin doka da oda.
Amma bari in je in samu mutanen nan na China mun so mu magana da su, amma ba mu conclude magana ba, shi yasa ba ban maka magana kai ba.
To, shi ina to ba da ma ka yi tafiya. Ba na bai ban shi ko?
A ba kuma.
Okay, to ba da.
Zauna ko? Ba wani motsa jiki, ba komai. So nake na ƙara hazaƙa. Shi sa na fi ki samo labarai masu kyau. Duk da na ga na san yanzu na fi ki samo.
To albishirinka. Kwanan nan zan samu labarin da ya fi naka ma.
Ke dai Allah sa ki samu mai alkhairi.
Gashi ka sha, na san ka gaji.
Ya miki.
Bashir, ya haka, me nake gani, me yake faruwa?
Me ka gani? Na samu aiki ne a Federal Inland Revenue. Sai na ga ya dace na tattara duk abin da yake inawa inawa domin na bar ofis ɗin nan.
Amma Bashir, ka san bai kamata ka yi wannan abin a wannan lokacin ba. Kai ka san muna da buƙatan ka a wannan kamfanin a wannan lokacin. Bai kamata ka yi wannan tunanin ba.
Bai kamata ka yi min baƙin ciki ba. Kar ka manta. Allah ya ɗaukaka ka, Allah ya baka dama. Yanzu Allah ya kawo min wani tsani ne da zan hau don na ci gaba a rayuwata. Bai kamata ka kawo min wani tsaiko ba.
Bashir, ba ma'aikaci ba ne kai a wannan kamfanin ba. Wannan kamfanin tamkar naka ne. Kamar yadda nake gadara da kamfanin nan, haka kai ma kake yi. You don't have to do this.
Ka yi haƙuri, ka taya ni da addu'a. Na barka lafiya.
Yes, come in.
Ya Bashir ya zo, ya kwashe kayan shi a kamfanin nan, ya daina aiki a nan.
Mun haɗu da shi, na mishi magana, na ya taɓa ƙoƙarin fahimtar da shi ya ƙi fahimta, so ya za mu yi dole mu kula da shi. Ina takardun sun kawo?
Eh, sun kawo tun jiya.
Ga list ɗin abubuwan da ake buƙata na sabon kamfaninmu na robobi waɗanda za a siyo a fara aiki da su.
Wannan kuɗin injinan na ai China zan je in taho da su ai. Saboda haka ku cire wannan kuɗin. Ku cire wannan kuɗin. Ina Dauda?
Dauda bai dawo ba. Bai dawo daga yayin da ba.
In zuwa bai dawo ba, ya dawo mana.
A'a, bai dawo ba. Nan da ya dawo da ya zo ofis jiya.
Hello Dauda. Ina shi Dauda yake? Ba ni shi ne maganar shi mana. Kai, karkare na mu hankali mana. Waye kai? Kai waye kai? An ka me yayi da za a kama shi? A ɗan ka daɗe. Me ya faru haka?
Lafiya? Me ya faru?
Customs sai suka kama Dauda. Amma kar ki gaya ma kowa wannan magana.
Okay, sir.
Yanzu babu wani dalili da zai sa mu ƙyale shi ba tare da mun tuhume shi ba.
Eh, maganar tuhuma ai ba laifi ba ne, yana da kyau ku tuhume shi. Amma dai mu abin da muke buƙata shine muna buƙatar ne kawai ku ba mu belin shi, in so daga baya sai a zo kuma menene a yi kawai.
To kai waye da kake gaya min irin wannan magana?
To.
Amma me yasa bai gaya mana cewar kayan ku ba ne?
Eh to, saboda baya so sunan kamfanin ya ɓaci ne, shi yasa ya ɓoye maganar kamfanin saboda ya kare martaban kamfanin. Kuma ofisa, ina mai tabbatar maka baka da matsala da mu. Saboda wannan abu ne da mun riga mun saba yin shi ba sau ɗaya ba sau biyu ba, kuma ana sealing deal ɗin, ba wani matsala a ciki.
No, baka buƙatar kai mun wani dogon bayani. Ina tare da Alhaji Hamza tun kafin ya kafa kamfaninsa. To amma da akwai matsala saboda akwai 'yan jarida a cikin maganarsa.
Har da 'yan jarida kuma? Me kawo 'yan jarida a cikin magana?
Suna nan a lokacin da aka kama kayan, da kuma a ce ya gaya mana kayan ku ne, da ba za mu bari ya ɗau hotonsa ba.
Hoto kuma?
Ƙwarai kuwa.
Amma waɗanne 'yan jarida ne wannan haka?
Ba namiji ba ne, mace ce. A cikin sunanta Suhaima.
Suhaima, you did a good job. Dan kin zo mana da labari mai kyau. Za ki gani da jaridar mu gobe za ta yi kasuwa, insha Allah.
Na gode da wannan ƙarfafa gwiwa da kai. Na wuce.
To shi kenan.
Ka san ko yanda ogana yi farin ciki da samun wannan labari da ya? Ai Ismail ya faɗa min ba a taɓa buga labari mai daɗi kamar wannan ba. Kaga kuwa sunana zai zaga duniya. Saboda na taɓo manyan arna kuma labarin nan sai an buga, babu yadda suka iya yi da ni.
Yanzu kina ganin babu matsala kenan, ke da kanki fa ke cewa kin taɓa manyan arna.
Wani irin tsoro kai da zaka ƙarfafa min gwiwa amma kana faɗa min haka, ko baka so sunana ya zaga gari?
Allah malama. Ke yanzu ba ki tsoro da kin wannan magana kenan.
Tsoro me zan ji? Ai ba na jin tsoron komai. Kai ka sani. Bari in tafi gida saboda da aka tashi nan da fara yiwa ban je gida ba.
To Allah ya tsare.
Amin.
Ban san ka ba.
Kin san ni mana.
Na san ka. Ya mutumin da ban taɓa gani ba kuma ka ce min na san ka?
Hamza Textile. Kes ɗin Dauda. Na zo ne domin mu tattauna akan wasu al'amura tsakanina da ke.
Ba ni da wata mu'amala a tsakanina da kai, balantana har mu zauna mu tattauna magana.
An ce mun kin ɗauki hotuna da rahotannin duk abubuwan da suka faru za ku buga a gidan jarida. Shi ne na zo domin mu kashe maganin ba tare da ta fita ba.
Ban gane abin da kake nufi. Ko ba dai ni kake nufi ba?
Ke nake nufi, Suhaima. Suhaima, da kin san abin da kike ƙoƙarin yi da baki yi shi ba. Saboda abin da kike ƙoƙarin yi tamkar ki ɗauki bindiga ne da harsashi kina nema ki harbe ni. Ko kuma in ce ki nemi ashana za ki kyasta min bayan kin balbale ni da fetur. Kin san dole ne in duk yadda zan yi domin in ga na kauce ma harsashin ki. Dole in yi duk yadda zan yi in ga na kauce ma ashanan da kika ɗauka za ki kyasta min. Wannan abu so nake a rufa shi ba tare da ya fita ba. Na zo miki ne a mutunce, a kamilance. Ban zo miki da fitina ba, ban zo miki da komai ba, mu kashe magana nan tsakanina da ke, ki rufa min asiri. Wannan magana ki sani babu mahalukin da ya san shi. Saboda haka babu wanda zai tambaye ki menene dalilin da ba a buga shi ba, domin ba ki buga ba. Ki fahimce ni, mu kashe wannan magana.
Kada ka faɗa min haka. Na fahimci cewa baka san menene aikin jarida ba, kuma bai ka san menene mahimmancin aikin jarida ba, domin da ka sani da baka tunkare ni da irin wannan magana ba. Kuma ina so na sanar maka cewa wannan labari da ka gani shine mafarki na kuma shine farin ciki na.
Suhaima, zaman lafiya ya fi komai daɗi. Ki ƙoƙari ki zauna lafiya zai fi miki komai daɗi. Na zo miki ne a mutunce, a cikin rufin asiri, a kamilance domin mu gama maganar nan ba tare da kowa ya sani ba fa. Ki rufa ma kanki asiri, ko nawa kike so ni zan baki. Wannan maganar ta mutu.
Me yasa kake tunanin cewa zaka iya siyana da kuɗi?
Suhaima, ina da abubuwa masu muhimmanci da nake so zan je in yi su. Amma na zo na tsaya saboda mu kashe wannan wutar da ni da ke.
Zaka iya tafiyarka. Ina so na sanar maka cewa ba za ka taɓa iya siyana da kuɗi ba, domin ni ba irin waɗannan bara gurbin ba ne ba.
Suhaima, zan baki naira miliyan 2.
Ka sani cewa dukkan waɗannan abubuwan da muka faɗa, to za ka iya tsintarsu a cikin labarinka da zan buga akan kamfaninka. Kuma idan kana musu barin kunna maka kaji.
Wannan abu so nake a rufa shi ba tare da ya fita ba. Na zo miki ne a mutunce, a kamilance. Ban zo miki da fitina ba, ban zo miki da komai ba, mu kashe maganar nan tsakanin da ke, ki rufa min asiri.
Na kike zauna kin yi shiru kamar da aka shirke ki. Me yake faruwa?
Amma na yi mantuwa a ofis, bari na koma in dawo. Yanzu zan je in ɗauko in dawo.
Me kuma kika manta?
Ki bari idan na dawo zan gaya miki abubuwan da suke faruwa. Da abubuwan da suke faruwa ina so.
Allah ya sauri ka kai ni Bayero Square.
Zan kai ki inda ya fi Bayero Square zama shiru. Saboda na Bayero Square akwai hayaniya. Zan kai ki inda zan ɓatar da ki. Ɓatar da duk wani abu da kike takama da shi. Nan daga bisani kuma in je in ƙona kamfanin da kuke ji da shi. Ga ta yaya za a yi kamfanin shinkafa?
Ka ji tsoron Allah, kada ka yi min haka.
Get out! Idan ban ji tsoron Allah ba, tsoron ki kike so ki ji? Na zo na same ki cikin lallami, cikin kwanciyar hankali, na roƙe ki domin ki rufa min asiri. Kin ki, kin ƙi amincewa. Sai mu fita.
Wace irin magana ce haka nawa suka bani?
Dama haka kake? Baka da haƙida?
Aƙida? Wace irin aƙida kike magana akai? Ana miki maganar mutuncinmu da mutuncin kamfaninmu, sannan kina gaya mana wata maganar mutunci? Ko kin san cewa ba mu sake registration ɗinmu na NUJ ba? Ko ki sani ba?
Ai wannan abun bai da alaka da wannan kes ɗin. Da na sani da ban sha wahala a aikin banza ba. Kuma na yi da na sanin aiki a ƙarƙashin ka. Kuma daga yanzu bari in faɗa maka, na tsane ka. Baka san menene aikin jarida ba. Domin da ka san menene aikin jarida ba za ka aikata wannan abin da ka aikata ba. Kuma wallahi tallahi ya kamata a kama ka a hukunta ka bisa laifin da ka aikata. Kuma bari in sanar da kai, daga yanzu na daina aiki a ƙarƙashin ka.
Hello. Alhaji Ahmad. Komai ya yi daidai. Na yi deleting. Sannan ita kuma na kore ta aiki. Kaga case close.
Abba, na kammala.
Ahmad, wannan wani irin hauka ne, wannan wani irin rashin hankali ne. A ce ɗana ya bar kamfani na ya nemi aiki a wani guri ba a gaya ba sai dan gani a newspaper. Wannan shi yasa nake tabbatar ma da cewar na san ba za ka iya riƙe kamfanin nan ba. A ce ɗan uwanka, jinin jikinka, jinin jikinka, ba za ka iya zauna da shi ka aiki ba sai ya fita wani guri ya nemi aiki.
Salamu alaikum. Abba, kai haƙuri. Ba laifin ka ne.
To laifin waye?
Ahmad yana iya bakin ƙoƙarinsa. Sannan yana salwantar da muhimman lokutansa ganin ya kawo sababbin kayan aiki na zamani a wannan kamfanin. Hakan zai iya zama tsaiko a gare shi sakamakon muna da bambancin ra'ayi ni da shi. Shi yasa na yanke shawarar barin aiki ba tare da na sanar da kowa ba.
Amma what you did was very wrong. A ce kana aiki a kamfani na, sai lokacin da kamfanin ya so ya zama wani abu sai ka ce ka bar aiki. Kana tunanin wannan ba zai sa a tunanin gaza mu ba ce?
Kai haƙuri, Abba.
Naji.
Bashir, ba komai. Allah ya taimake ka. Kaji, Allah ya taimake ku, Allah ya kare ku. Kai, Ahmad, mun yi waya da ƙanwarku. Ta ce fa za ta shigo gidan nan. Kuma gashi na ga kuna ƙoƙarin fita.
A ni ma zan je gidan ni ma.
To shikenan. Allah ya kai mu, dama na san ka da ƙoƙarin zumunci. Kai ko da yake duk baki ɗayan ku ne. A gaishe ka.
Kai kuma Abuja yaushe za ka tafi Abuja?
Insha Allah. It is my pleasure. Bari mu je sa.